Gwamnatin Najeriya ta ce za ta shiga lungu da saƙo domin zaƙulo masu amfani da takardun jabu ko na bogi a wuraren aikinsu domin tsabtace tsarin aikin gwamnati a ƙasar. Gwamnatin ta ce wannan na cikin wani umarni da ya biyo bayan koke-koke daga makarantu game da taɓarɓarewar ilimi da yaɗuwar shaidar karatu na bogi. Hakan ya sanya gwamnati ta ba da umarnin aiwatar da wani tsari ƙarƙashin hukumar Nigeria Repository and Data Bank. Tsarin, wanda ya buƙaci dukkanin ma'aikatu da hukumomi na gwamnati ko masu zaman kansu, masu sanye da kayan sarki da farar hula tantance takardun ma'aikatansu da ma waɗanda ake shirin ɗauka. Hukumar NAD, wadda ke da alhakin tattarawa da adana bayanai na karatu da wallafe-wallafe, za ta jagoranci aiwatar da wannan tsari. Sai dai wasu masu sharhi na ganin yin hakan na iya janyo rasa ayyuka ga ma'aikata da dama daga gwamnati da masu zaman kansu a faɗin ƙasar. Amma hakan mataki ne mai tsauri da ya kamata a ɗauka domin ceto ɓangaren ilimin ƙasar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa wannan sabon tsari ya ba dukkan ma'aikatu damar dole su ɗauki sabon tsarin tabbatar da shaidar takardu na ƙasa, wato NCVC, domin tantance ma'aikata da masu neman aiki. Haka kuma ba za a sake ɗaukar ma'aikaci ba ba tare da tantance sahihancin takardunsa ba ta hanyar samar da lambar shaida na ƙasa da aka haɗe da takardun da aka tantance. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.